Ta tsallake rijiya da baya na durƙushewar ayyukanta bayan majalisun ƙasar sun amince da ƙudurin fitar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnati a wani goyon bayan jam'iyyu da ba kasafai ake samun sa ba a majalisar. Ƙudurin da sai da aka sha kiki-kaka kafin amincewa da shi zai bai wa gwamnati damar riƙe kanta na tsawon kwanaki 45, amma sun cire batun taimakawa Ukraine.
It's a surprising deal. It was a deal nobody thought was going to be done.
Wakilin BBC ya ce an yi mamaki saboda babu wanda ya taɓa tunanin za a iya cimma yarjejeniya, kuma kowane ɓangare ya nuna sassauci. Shugaba Biden ya yi maraba da yarjejeniyar, wanda yake cewa zai kawar da ko za ta kawar da rigingimu marasa amfani. Sai dai bai ji daɗin ƙin amincewarsu da taimakawa Ukraine ba. Ya kira ga kakakin majalisa daga jam'iyyar Republican Kevin McCarthy ya tabbatar an warware wannan matsala nan ba da jimawa ba. To yayin da ake gab da kammala ƙidaya ƙuri'u a babban zaɓe da aka gudanar a Slovakia, jam'iyyar tsohon firaministan da aka kunyata da alama na gab da samun rinjaye. Robert Fico da ke baiwa Rasha cikakken goyon baya ya alkawarta kawo ƙarshen tallafin sojin da ake kaiwa Ukraine a wani gangami da ke cike da ɗimbin labaran bogi da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta.
As a projection produced by data journalists
Wakilin BBC ya ce hasashen da 'yan jarida suka yi ke tabbatar da nasarar Robert Fico a yanzu. Jam'iyyarsa ta SMER za ta buƙaci goyon bayan sauran abokan hamayya domin gina gwamnatin haɗaka da mayar da shi ofishin Firayim Minista da ya murabus shekaru 5 da suka gabata. Ya ajiye aiki ne sakamakon wani bincike kan kisan ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf da aka alakanta da jam'iyyarsa. Ana sa ran dandazon mutane su fito zanga-zangar adawa a birnin Warsaw na Poland a yau Lahadi gabanin zaɓen 'yan majalisa. Jam'iyya da ke mulki ta Law and Justice na fatan samun nasarar da ba a taɓa gani ba a karo na uku jere, amma abokan hamayyar suna cewa hakan zai rusa tsarin dimokuraɗiyya da mutane suka aminta da shi sama da shekaru 30.
Worry about attacks of the judiciary and the free media.
Wakilar BBC ce fargabarsu ita ce kan tsarin doka ta aiki akan kowa, 'yancin gidajen jaridu da kuma kasancewarta cikin Tarayyar Turai. Zanga-zangar ta wannan Lahadi na ƙoƙarin wanke jagoran 'yan adawa Donald Tusk na gwamnati ke ƙoƙarin nunawa, ko in ce da gwamnati ke ƙoƙarin nunawa duniya cewa kamar ba shi da kishin ƙasa. To kuna sauraron wannan labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga jam'iyyun siyasar Liberia kan su ja kunnen magoya bayan su sakamakon wani ƙazamin rikici da ya kai ga kashe mutane a arewacin ƙasar. Mutane uku aka kashe a rikicin da ya kaure tsakanin magoya bayan shugaba George Weah da babban abokin hamayyarsa Joseph Boakai kwana 11 kafin a gudanar da babban zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisa. Ma'aikatar shari'a ta umarci a gudanar da bincike kan abin da ya haddasa wannan rikici, duk da alkawarin da jam'iyyun siyasar ƙasar suka yi a cikin watan Maris na kaucewa duk wani abu da zai haifar da rikici. 'Yan tawayen Abzinawa a Mali na kirarin salwantar da rukuni mai yawa na dakarun gwamnati a tsakiyar ƙasar. Azbinawar na cewa sun kashe kusan sojojin ƙasar 100, sai dai babu wani cikakken bincike ko da tabbatar da ko wani bincike mai zaman kansa da ke tabbatar da hakan. Gwamnatin Mali dai ta tabbatar da cewa an kai wa sansanin sojin ta da ke yankin Mopti hari a ranar Alhamis, wanda shine hari na baya-bayan nan da ake samun labarin Abzinawa na kaiwa tun bayan sake dawo da kai hare-hare a watan Agusta, bayan shafe kusan shekara 8 na dakatar da ayyukansu. Karuwar rikicin na zuwa ne bayan da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suka janye daga Mali bisa umarnin hukumomin sojan ƙasar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotanni ne daga Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta yi wa ƙananan ma'aikata ƙarin naira 25,000 kan albashinsu na tsawon wata 6. Shugaban ya faɗa haka ne a jawabin da ya gabatar da safiyar nan ga 'yan ƙasar kan cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai daga Birtaniya.
Bikin na bana dai na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ke da jaririyar gwamnati wadda aka kafa a ƙasa da shekara guda ƙarƙashin shugabancin ƙasar, ko in ce ƙarƙashin shugaban ƙasar na 16, Bola Ahmad Tinubu. Muhammad Annur Muhammad ya saurari jawabin shugaban, kuma kai tsaye muna tare da shi inda zai ɗan mana ƙarin haske. Muhammad Annur, barka da shigowa.
To Umaima, barka da ƙoƙari.
Menene ƙarin bayani kan wannan jawabi na shugaba Tinubu?
To, bayani ne dai da ya kasance ɗan takaitacce, wanda yake kunshe da irin tausayawa da kuma damuwa shi kansa da ya nuna irin kan yadda halin da 'yan ƙasar ke ciki na matsin rayuwa. To amma ina ganin da dama 'yan ƙasar idan waɗanda suka saurara ko za su ga cewa akwai muhimman abubuwa da ya kamata ya ambato kan abin da halin ƙasar take ciki, to amma bai ambato su ba. Ko da yake dai ya nuna ya musamman wani muhimmin abu dangane musamman da irin zama da ake ko kuma ja-in-ja da ake tsakanin gwamnati da 'yan ƙwadago, musamman dangane da tunda abu ne na batun halin rayuwa ake maganar mafi ƙarancin albashi. To wannan alkawari da ya yi cewa a wata 6 daga yanzu zuwa wata 6 nan gaba za a ba ƙananan ma'aikata ƙarin naira 25,000 a kowane wata a cikin a ƙari akan albashinsu.
To Annur, kamar ya nuna kamar alamun sun cimma daidaito kenan da ƙungiyar ƙwadago da ke barazanar shiga yajin aiki a jibi Talata?
A'a, wannan batu bai ambato ba, amma ko da yake dai ya nuna irin dai wato kamar 'yan ƙasa su yi la'akari da irin ƙalubalen da ake fuskanta a ciki, domin shi ma a matsayin shi na shugaba yana sane da irin wannan kuma abin yana damun shi. To sai kuma batutuwa da ya rinka ambatowa irin kamar a ce yana abubuwan da gwamnatinsa take ƙudurin gudanarwa a kan duk dai domin kyautata al'amuran da yadda ƙasar take gudana.
Akwai batun 'yan matan da aka sace, ko ya yi maganan su na Gusau?
Wannan bai ambato ba, sai dai ko da yake ya yaba wa irin abin da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke tare da irin ba abubuwan da yake cewa gwamnatinsa za ta yi na samar da kayan aiki da sauran abubuwa domin ƙarfafawa jami'an tsaro gwiwa da kuma inganta tsaron shi kansa a ƙasar. Amma wasu ƙarin batutuwa da ya shine hadda batun manufofi na kuɗi da bayar da bashi ne, bayar da tallafi ne, da harkar haraji da manufofi na kuɗi, yadda al'amura dai za su inganta na harkokin kuɗin ƙasar. Sannan kuma akwai magana da ya ta wato magidanta miliyan 15, shi ma dai abin da ya shafi harkar tattalin arziki ne, inda yake cewa za su amfana da irin tallafin da ake bayarwa iri daban-daban na inganta rayuwar 'yan ƙasar.
To madalla Muhammad Annur Muhammad, muna godiya da wannan. To a Najeriya, jama'ar wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawa sun auka cikin halin kakanikayi bayan rushe ƙauyen gaba ɗayansa da gireda da ake zargin wasu mutane sun yi a sakamakon rikicin fili. Mutanen ƙauyen dai sun yi asarar gidajensu da kayan abinci da dai sauran kadarori. Sai dai hukumomi a jihar ta Nasarawa sun ce ana gudanar da bincike kan lamarin da nufin warware wannan takaddama, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yanzu haka mutanen ƙauyen Angon Sadin Daji a yankin ƙaramar hukumar Kokona ta jihar Nasarawa suna can cikin mawuyacin hali sakamakon rushe masu ilahirin ƙauyen da aka yi, a cewar Dauda Suleiman, wani mutumin wajen.
Saboda sun ture mana gida, sun markaɗe mana abinci, ba mu da wajen kwanciya, yara huɗu ba sa nan, har yanzu ba mu gansu ba. Ko an danne su a cikin ƙasar ne, ko sun bi ruwa ne, ko kuma suna na sun ɓata ne, suna wani gari ko suna daji ne, har yanzu ba mu san inda suke ba.
Da aka suka zo suka rushe garin naku?
Sun zo da gireza ne, sun zo da hukuma, ba mu san hukuman ne na gaskiya ba na gaskiya ne ba, ba mu sani ba. A yanzu ba mu da abinci, ba mu da wajen kwanciya, ruwa ya sauko a gindin itace muke fakewa. Iyalanmu kowa suka sun tafi gidansu saboda ba inda za su zauna.
Rushe ƙauyen dai ya auku ne bayan kwashe kusan shekara 3 ana tafka shari'a, in ji mutumin na Angon Sadin Daji.
Sun zo suka ce mu ɗiba musu fili na gado, muka ce ba su da shi ba, suka zo suka kai mu ƙara gurin 'yan sanda. Har aka zo aka yi belin mu, suka yi ƙaran mu a kotu, mun zo mun winning nasu, sun sake koma su yi ƙaran mu a kotu, mun winning nasu. Sai suka sake ɗaukaka ƙara, alƙalin ta wasa da ƙara. Suka sake ƙaran mu a Garaku, Muna zuwa su ba sa zuwa, muna zuwa ba sa zuwa. Ita alƙalin gara ku sai ta ce mana ku je mu yi zaman mu. Duk idan su sake waiwaye su ne za su kira mu. Muna zaune a kan haka, ba ma na a gida, kuda mutane an rushe mana gari gaba ki ɗaya, sun mana rusa, sun share mana gari.
Dangane da tushen wannan takaddama tsakanin mutanen na Angon Sadin Daji ko kuma dangantakarsu da mutanen da suke ja in ja da su kuwa, sai Dauda Suleiman ya ce.
To akwai dai wani gadaran da suke yi da shi tun ma mu ma ba a haife mu ba, ba a haifi iyayenmu ba. Akwai wata mata a angonsu, a cikin gidansu kenan. Ta zo ta auri kakanmu a ƙauyenmu, kuma ba ta haihu ba, ta mutu kuma ta bar kakanmu. Sanadiyan haka suka ce mu haɗu kenan, kakannin sun ɗin ba su ce suna da fili ba, sannan bayan kakannin su ba su a raye. Sai su yaran baya suka ce ai kakansu ta yi aure a cikin gari, ita ma tana da gado nata aure.
Mun dai kwashe kwanaki muna bin dukkan hanyoyin da suka kamata domin jin ta bakin mutanen ɗaya ɓangaren da ake zargin ana wannan takaddama fili da su, ciki kuwa har da mutumin da aka ce shine lauyan su, amma babu wanda ya amince ya zanta da mu kan wannan batu. Sai dai kuma mun yi dacen samun Honorable Auwalu Adamu, shugaban ƙaramar hukumar Kokona a jihar ta Nasarawa, ta waya. Ga kuma abin da ya shaida mana kan batun rushe ƙauyen na Angon Sadin Daji da ake zargin an yi a ranar Larabar makon da ya gabata.
A matsayinmu na gwamnati mun samu labari, mun tura hukuma, hukuma su je su duba, sun je sun duba, kuma mun bar musu aikin su na hukuma su yi bincike su ga yadda abin yake. Nan muka tsaya, har yanzu muna jiran rahoto a gane su suka yi don gwamnati da bi mutane hakkin su.
A yanzu dai hankalin jama'ar ƙauyen na Angon Sadin Daji da na masu bibiyar batun ya koma ne kan wannan bincike da hukumomi ke yi da kuma sakamakon da zai biyo baya. Abdulsalam.